Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari ya Waye, mun kawo muku rahotanni daban-daban yanda wasu marasa tsoron Allah kan yi kwacen waya a cikin keke napep. To a wannan karan ma an sake kwatawa, domin rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano sun yi nasarar damƙe wasu 'yan matasan waɗanda suka shahara wurin kwacen waya a cikin keke napep. To shirin Gari ya Waye mun garzaya jihar Kano ɗin, ga kuma yadda muka zanta da wayannan 'yan matasa.
Muhammad Jidda.
A wani unguwa kake?
Brigade. Na shan wiwi da sigari. Jiya ya hau a da sauran akan yashin man zai je Farawa can, daga nan muka Mun saci wayar.
Kun saci wayar ko ba ku sata ba? To kun kai shekara nawa kuna wannan fashi na waya?
Ga ni akalla na kai shekara ina yi.
A ina da ina kuka fi?
Ga shi ne Zaria Road, State Road, sai kuma Hotoro. An taɓa kawo ni nan. Daga na faru an kai ni kotu, daga kotu aka kai ni prison.
To wani hukunci aka yanke ma?
An yanke min hukunci, iyayena sun biya.
Kai? Kwanan ka nawa a prison din?
Wata na 3.
Wata 3? Nawa aka biya?
An biya mai waya 53,000, ni ma an biya kuɗi dubu, mu biyu na an biya ₦70,000.
Adamu Suleiman, ni yanzu ba abin da nake sha. Eh, da ina shan sigari yanzu amma.
Na'am?
Waya ne muka ɗauka.
Ka kai shekara nawa kana wannan satan waya?
A ni ban kai shekara ba.
Ɗaya daga cikin wayan da aka kwatar ma waya ya tofa albarkacin bakinsa musamman game da yanda ya ji a sakamakon kwatan wayan da aka yi masa.
Me faru da kai ne?
Ni sun ɗauke ni daga Mushibbat, daga daidai titin Mushibbat zuwa Farawa. Na ce musu zan yi Farawa, suka ce min to za su tafi. Da suka ɗauke ni daidai titin Mushibbat, bayan sun ɗauke wayatawa, muna zuwa sai santin Rain Oil kusa da Cula, sai suka ce in yi haƙuri ba nan za su yi ba, da Allah na sauka na samu wani. Na sauka suka tafi. To bayan sun tafi kuma na taɓa wayata na ji babu. To kaji yadda aka yi suka ɗauki wayata. Na yi murna sosai ƙwarai kuwa. Wannan ba shi ne na farko ba, dan tabbas shi wannan na shaida shi.
Ka gane shi?
Ƙwarai kuwa, ya taɓa ɗauka min Infinix, kuma daidai inda na hau wancan ya ɗau wannan, wannan ma haka daidai kuma a inda na sauka a nan haka ya tafi faru. Wannan ita ce waya ta biyu. A gaban aljihuna nake sa.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano, ya mana ƙarin bayani game da wayannan 'yan matasa da suka damƙe.
Akwai rahotanni da muka samu akan titin Zaria Road, State Road, Tukur Road da sauransu, akan cewa waɗansu ɓata gari suna yawo da adai sau suna ƙwace, sannan kuma da sanan wayoyin mutane. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni akan cewa ƙara faɗaɗa sintiri a waɗannan wurare, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu nasarar kama waɗannan mutane da kuke gani. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe suka tare waɗannan matasa domin gudanar da aiki, wanda ana tare su aka same su da waɗannan wayoyi guda uku wanda suka kasa da ba da cikakken bayanin a ina suka samo su. Daga ƙarshe dai suka tabbatar da cewa dukansu fa wato sun sace su ne na mutane ne da suka wa da ya sau. To bayan an samu wayoyin, mun ga kira na mutane wanda gaba ɗaya mun samu masu waɗannan wayoyin. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda kuma fayil ɗinsu na baya da aka gudanar da bincike na wancan farkon wanda ya sata, kwamishinan 'yan sanda ya ce a bankaɗo shi, sannan a haɗa da shi a ƙara gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Muna bayar da wannan dama mu ba al'umma shawara akan cewa muna kula da dukiyoyinmu. Yanzu ba sa samun damar fitowa su kwaci wayar da makami, sukan yi sane ne duk tsautsayin da ya sa wato kawa da ya sawunsu za su yi maka sane, in ka sa a gefen aljihu ko a gaban aljihu su sace ta. Saboda haka al'umma ana kula sosai, ana kiyayewa.
To ai dama masu iya magana kan ce kwana dubu na ɓarawo sannan rana ɗaya tallin tal na mai kaya ne. Da fatan dai wayanda ke aikata wannan mummunan aikin za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sugiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye.